Assalamu alaikum masu sauraro. Daga Hausa 24 Channels za ku saurari wannan littafi mai suna A Rashin Sani, wanda Jamila Muhammad Ahmad ta wallafa. A yi sauraro lafiya. Cikin fargaba da faɗuwar gaba ta yi sallama, hannunta ɗauke da jag da kofuna. Tafiya take cikin nutsuwa da salon tafiyarta ta jan hankali, kamar takun hawainiya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka yaba nutsuwarta da hankalinta, uwa uba diri da kyan halittarta. Duk da bata gama cika cikakkiyar budurwa ba, shigarta ta ƙara bayyanar da surorinta. Kana kallon ta ka san a tsorace take. Ta ajiye a gabansa ta juya da niyyar ɗauko masa ruwa da abin motsa baki. Farida ta yi saurin fusgo ta har ɗan kwalin kanta ya sanadin fita gaba ɗaya. Gashinta ya bazu a kafaɗunta, dukkansu sun tsorata da yawan gashin da tsawonsa. Cikin zafin nama ta sa hannu ta wanke ta da mari, ji kake ɗawo. Kafin su ankara ta ɗau ruwan lemo da ta kawo ta juye mata shi a kanta. Cikin ɗaga sauti ta ce, "Amma ke dabba ce a cikin dabbobi. A cikin dabbobi ma kin wuce a kira ki tunkiya ko akuya, sai dai jaka daƙiƙiya wadda bata san abin da take ba. Ki rasa lemon da zaki kawo masa sai wannan jagwalgwalan. Kika haɗa kamarsa duk lemukan gidan nan tun daga kan na gwangwani zuwa na kwali, don salon kawai ki tozarta ni." Ta ƙara ingiza ta. Nasir ya saurin dafa kafaɗarta, "Haba Farida, ki ƙyale ta haka mana, irin haka ba kyau kuma bai dace ba, ina laifinta don ta kawo mana wannan, don Allah ki daina." Ya bi ta da kallo, "Ki yi haƙuri kin ji, ki ƙara kawo mana irinsa za mu sha." A hankali ta tsugunna ta ɗauki ɗan kwalinta, hawaye na ɗiga daga idanunta. Cikin sauri ta bar falon. Abu Nawwar ya miƙe cike da ɓacin rai, ya ɗauki ɗan mukullinsa ya kalli Nasir, ya mai nuni da ka alamun su wuce. Ta yi saurin matsawa kusa da shi tana niyyar kama hannunsa, ya ɗan goce ta ɓata rai, "Haba nawa, me hakan? Daga zuwan ku za ku tafi? Kai da ka ce min sai yamma za ku tafi, kar dai a ce abin da Aisha ta yi maka ne zai sa ku tafi. Don Allah ku zauna, wallahi zan hukunta ta daidai da laifinta." Abu Anwar ransa ya ƙara ɓaci, ya ga alamun bata san daidai ba kuma bata san zuru ba. Ya zara gilas ɗin idonsa ya ce, "Ni ba ita ta ɓata min rai ba, don ban ga abin da ta yi ba. So nawa zan faɗa miki ba na son irin wannan abin da kike yi wa mutane? Duk wasu masu aikin gidan nan na faɗa miki ba kyau wulaƙanta ɗan adam. Na fuskanci ba kya ragawa duk masu aikin gidan nan. To daga kan yara zuwa tsofaffi, me yasa kike haka? In baki daina ba za ki daina ganina a gidan nan wallahi." Ya kalli Nasir ya ce, "Mu wuce ko? Haba dan Allah, akan wannan banzar yarinyar za ka tafi? Dan Allah Nasir ka sa baki ya zauna, na daina. Shi kenan ko?" Ta bi shi da kallo. Nasir ya ce, "Ki yi haƙuri, in ya huce zai dawo, kin san mutumin da sauran fushi. Kar ki damu." Tana kallo suka tafi daga falon, ta ƙwafa ta yi ƙwafa kai tsaye boys quarter ta nufa. Aisha ranta a ɓace ta yi ɓangaren su. Umma tana ganin ta ta shiga tana tambayar me ya faru, ɗan kwalinta a hannu ta kasa cewa komai. Umma ta ƙarasa ta dafa ta, fuskarta ta bi da kallo. Shatin hannu ta gani ta ɗaura mata ɗan kwalin ta ce, "Ki ci gaba da haƙuri Aisha. Allah yana tare da mai haƙuri, wataran sai labari." Ta bi mahaifiyarta da kallo ta ce, "Umma, zan ci gaba da haƙuri da kike cewa tunda ba mu da inda ya fi nan. Amma Umma, ba zan yarda ta ringa duka na ba a gaban mutane, samari da ƙawayenta. Wai Umma, don Allah mu haƙura da aiki a gidan nan mana. Gidan da ba a san darajar ɗan adam ba, ba tsoron Allah a ransu." "A'a Aisha, ba na son wata magana mara daɗi tana fitowa daga bakinki a kansu. In kika yi haƙuri komai mai wucewa ne, Ubangiji ya fito miki da miji, shikenan wahalar ki ta ƙare. Da ba haka muke da su ba, daga baya ne bayan kin fara wayo kin girma zaman ya canza. Bayan zuwa na gidan nan sun yi 'yan aiki sun kai su 30, amma ba sa iya zama saboda wulaƙancin yarinyar nan. Tun tana 'yar ƙanƙanuwa ba ta kai haka ba.
Ta kori wannan za a kawo wasu. Wasu ma ba sa sati duk ba sa jurar ni sai ni, don zaman nan ɗin ya fiye mun. Ki ta haƙuri, ina ta miki addu'a Allah ya baki miji na gari ki huta da wannan wahalar aikin da ya fi ƙarfinki. Ai don kar ki huta ne yasa take cewa ba ta son girki na, na daina sai ke don kar ta bar ki ki huta. Daidai da shara da wanke-wanke tabarmin na dinga yi ta hana saboda kar ki huta. Yarinyar ki da ke 'yan ayyukan kina ayyukan manyan mata, to ba komai, Allah yana nan. Ai wuya ba ta kisa, ki ta haƙuri kin ji, wataran za ki girbe. Ta zauna ta janyo mata filas ɗin abinci, maza ki ci kafin ta zo ta ƙirƙiri wani aikin. Ai wallahi ko ta zo Umma ba abin da zan mata sai na gama wankin uniform ɗina, ga assignment an ba mu ban yi ba, ga shi gobe Monday. To maza ɗauki ki ci na wanke miki uniform ɗin kin ji? Ni fa Umma na ƙoshi. Da kika ci me bana son zama da yunwa, maza ɗauki ki ci. Mahaifiyarta ta ɓata rai ya sa ta ɗauka ta fara ci. Umma ta ci gaba da kwantar mata da hankali. Ko rabi bata ci ba suka ga an yaye labulen ɗakin. Farida ce cikin shigar riga da wando ɗamammu. Ta bi Aisha da kallo cike da ƙyashin kyawun da Allah ya yi mata ta ce, wane irin wankin toilet kika min sai ka ce wasan yara? Ki fito ki ƙara wanke shi, sannan kin san bana cin abin da kuka dafa sai ki zo ki ɗora min wani abin. Kai tsaye tana riƙe da labulen ta ce, to gani nan zuwa, amma toilet ɗin na wanke sa tas, ba zan sake wankewa ba. Ni kike faɗa wa haka Aisha? Wallahi in so dubu nake so ki wanke toilet sai kin wanke in dai kina cikin gidan nan ƙarƙashin iko na. Duk abin da na sa ki sai kin yi shi, kuma ki tashi ke nake jira, minti ɗaya na baki. Ta saki labulen ta yi gaba tana surutai. Umma ta kalli 'yar tata da take cin abinci bai fi loma shida ta yi ba, amma ta ga tana tsama hannunta tana kallo, ta wanke hannun ta fice daga ɗakin ba tare da ta yi mata magana ba. Tausayin 'yar tata ya kama ta kamar ta zubar mata da hawaye. Sannan wani irin zamani ne Allah ya aiko mu, Allah ya kawo mu da 'ya'ya suke juya iyayensu. Don a cikin gidan nan sai abin da ta ce shi ake yi, duk abin da ta faɗa ya zauna, ba a duba hankali da tunani. Allah ya kawo wa zamani da mai kuɗi baya tausayin talaka. Ko da ta fito kicin tai ta kunna gas, har ta kunna ta kashe ta fito. A babban falo ta same ta ita da Hajiya Zainab ta ce, me zan dafa miki? Ta kai kusan minti 3 sannan ta ce, ƙawayena ne za su zo, ki mana irin dahuwar kazan nan da dai wani abu mai daɗi. Kuma wallahi kika kuskura suka zo kika bayar da ni a gabansu sai kin ga wulaƙanci, banza jaka kawai. Kuma ki cire wannan kayan da suke jikinki ki canza wasu, komai sai an nuna halin talauci. Kuma ki ƙara gyara falon ki feshe shi da room fresh. Ta ɗago ta kalle ta da dara-daran idanuwanta. Ta bi ta da kallo, wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu fa ta gama gyara falon a gaban Hajiya, amma abun mamaki tana jin ta ta yi shiru. Ganin Hajiyar ba ta da niyyar yin magana ya sa ta cewa, ai yanzu na gama sharewa na goge a gaban Hajiya. Ke za ki bi umarni na ko za ki Musa mun? Ko wuta na ce ki shiga in dai kina cikin gidan nan ai sai kin shiga. Barantana in sa ki aiki ki zauna kina mun musu. Banza jaka kawai. Tashi ki je ki fara wanke toilet ɗin sannan ki zo ki gyara falon. Idan ta fal da hawaye ta bar falon. Duk duniya ba abin da ta tsana kamar kalmar jaka da take kiranta da shi. Da wannan kalmar take kwana a ranta. Gara ta dake ta da ta dinga kiranta da jaka. Bedroom ta shiga ko ina tsaf sai ƙamshi ne yake tashi. Haka ma cikin toilet ɗin ba wani alama ne na an shiga an ɓata shi. Shi ma ƙamshi ne yake tashi. Ruwa ta sa ta ɗauraye cikin sink ɗin da ƙasan ban ɗakin ta fito ta ƙara gyara mata kan gadon.
Ta ƙara fesa room fresh ta janyo ƙofar. Suna zaune ta fito ta yi mopping ɗin falon ta kuma turaren wuta. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshi har wajen magariba ba ta gama ba. Sai gab da magariba ta ƙarasa tana jerewa a dining table. Ta je ta same ta. Ke jaka, me kike har yanzu baki gama ba? Saboda tsabar jakanta. Ki cike da ɓacin rai ta ɗago kai ta kalle ta, har za ta yi magana sai ta fasa ta ce, "Faɗi mana, kina da abin cewa ne?" Bata tanka mata ba ta bar falon ranta a ɓace. Ta bi ta da harara ta ja tsaki, banza jaka kawai. Haka kawai take ji a ranta duk duniya ba wani mutum da ta taɓa tsana sama da ita, ta rasa dalili. Duk da yarinyar tana samun yabawa daga wajen jama'a da yawa, duk baƙon da za a yi sai ya yaba da hankalinta da nutsuwarta. Ta fuskanci Aisha irin mutanen nan ne masu shiga rai. Lokaci ɗaya ranta ya ƙara ɓaci, ta ƙara jan tsaki ta bar falon. Aisha kicin ta shiga ta ibar wa Umman ta farfesun kazan da abinci. Ta fito falo ta buɗe firij ta ɗauko musu lemon kwakwa guda biyu. Ta bi ta corridor da za ta kai ta boys quarter. Uniform ɗinta ta gani a kan igiya har sun bushe. Allah sarki Umma na, ashe ta wanke min har sun bushe. Ta shiga a falo ta ajiye musu abincin, Umma nata tana sallah. Ta dire ta je ta kwaso uniform ɗin nata ta ajiye. Ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta shiga tsaf da shi har ta ɗauro alwala bata idar ba, ta san dogon lazuminta sai ta kai har sallar isha'i bata gama ba. Ta ce ni dai bari na yi sallah na goge kayana, in kin idar kya ci naki. Ta shafa addu'ar nima da wuri zan kwanta, shi yasa na taƙaita, kaina ne yake mun ciwo. Aisha ta ce kai Umma, kanki na ciwo amma kika wahalar da kanki kika wanke min uniform ɗina har ma da kayana, da kin bari na zo sai na wanke. Yanzu kin sha magani? Na sha kuma ya ragu. Haba Aisha, ina zan bari har sai kin dawo kin wanke wannan aikin, wa ya san ranar ƙarewarsa. Kawai Umma, yanzu ba gashi na gama ba, da ba sai na wanke ba, je kiki sallah lokaci na wucewa, kar ta zamar miki ƙara'i. To Umma, ga nama abincin nan ki ci kafin na idar. Ta janyo hijabinta. Umma ta janyo kwanon ta buɗe, abincin ne har kala biyu, sai farfesun kaza ta zuba ta ci ta ƙoshi, ta ƙara da lemo mai sanyi. Ta yi wa Allah godiya tana kallon Aisha ta idar da ta ɗauki ayan ta jona a jikin socket. Umma ta ce me zaki, ki bari ki ci abinci sai ki goge. Daman ɗazu baki ci ya ishe ki ba. A'a Umma, bari kawai na yi, na fi son ina gama na kwanta. Au na manta wallahi ban yi assignment ba. To kawo na goge miki sai ki ci abincin. A'a Umma, don Allah na ce ki bar shi, ni yanzu har wani wahalar aiki na sani a gidan nan. Ta janyo rigar ta fara gogewa, Umman tana bin ta da kallo. Tausayin ‘yarta ya kama ta, yarinya ƙarama da ita amma wahala dai na aiki ba wanda bata saba da shi ba. Tana matuƙar tausayin ‘yar tata, sai dai kamar su haƙura da wannan aikin ko ta sama wa ‘yarta hutu su nemi wata hanyar cin abincin. To in sun bar nan ina za su nufa? Wane irin gida za su samu wanda ya fi wannan ko bai kai shi ba? Sanin darajar 'yan aiki, duk ta sha ji ana cewa 'ya'yan masu kuɗin nan ba su da mutunci. Wata zuciyar kuma sai ta ba ta shawarar su zaman su a nan tunda matsalar ɗaya ce. Farida take nuna wa Aisha ƙiyayya muraran ba ta iya ɓoyewa. Ita kaɗai ce matsalar, don tun daga